Alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Masu mu fata a lafiya kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Yau a cikin wannan sabon bidiyon namu za mu kawo muku wani application da zai taimaka muku gurin editing hoto, ma'ana ku editing hoton ku ya koma kamar cartoon. To kwanaki mun yi sa, amma to wannan kuma ya fi wancan da mun kai kwanaki, saboda wannan ma a Facebook na ga mutane suna tambaya da ake yin sa. To insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu ga yadda ake yin sa. To za ka shiga cikin Play Store ɗin gashi kamar haka, sai ka rubuta Toon Me Editor. To za mu aje muku link ɗinsa a description saboda zai fi sauƙin nemowa. To bayan ka gama downloading ɗinsa, sai ka zo nan gurin buɗewa, ma'ana nan ga ouvrir, sai ka danna. Bayan ka shiga nan zai nuna ma wannan fuska, saboda kamin ya wuce cikin application wannan loading ɗinsa ne kamin ya wuce. To gashi nan yana recharge ma, bari ya gama recharge ma sai mu shiga. To idan ya buɗe ma fuska ta farko, wannan ce zai buɗe ma. To nan ga sunan kala kala ne na kala yadda zaka mai da hotonka. Duk kala da kaga ta yi ma sai ka zaɓa, sai ka zaɓe ta. To ga sunan kala kala ne. To mu ma'ana bari mu zaɓi wannan mu gani. To mu wannan muka ɗauka. To nan bayan ya buɗe ma nan gashi nan to nan visage nan, sai ka cikin hotunan ka sai ka nemo wani hoto da kaga ke son ka yi editing. Bari mu nemo nan wurin tout ɗin nan saboda nan zai sai sauƙin aiki. To gashi nan dai zai buɗe. To yawa idan ka ya buɗe ma, idan ya gama buɗewa sai ka zo cikin hotunan naka, sai ka ɗauko hoton da kake son ma'ana ka yi editing ya koma hakan can. Yawwa, bari mu shiga cikin na Snap. To idan ya buɗe ma hotunan naka ga su kamar yanzu wa'annan su ne hotunan namu. Wannan hoto ne muke son mu ɗauka mu editing. Misali bari mu ɗauki wannan. Gashi ne yana loading, application ne da yake da yana loading sosai. Yawwa, idan ya buɗe ma wannan fuska haka zai kawo ma idan ka ɗauko hoto. To wannan hoto ne muka ɗauko wani, sai ka zo nan wurin alamar flash ɗin nan vert, sai ka danna gashi. To bayan ka danna nan za ka yi haƙuri ya ƙare loading. Gashi nan yana recharge ma. Gashi nan idan ka bari ya ƙare recharge ma zai wani ma fuska ta gaba, sai ka ga yadda ake yi. To bari gama recharge ma, gashi nan yana kewaya da sauri magani. To idan ya gama recharge ma wa'annan hotunan zai kama. Ma'ana cikin wa'annan hotunan za ka iya zaɓa kalar hoton da ka ga dama, shi za ka yi editing. Ma'ana yanzu ya kawo mana wannan hotunan, mu bari mu ɗauki wannan gashi. Mun ɗauki wannan. Idan ka ɗauki hoto zan kuma zai yi recharge ma. Bari ya gama. O, na shiga cikin wani application ne. Bari na hito. To idan ya gama recharge ma sai ka zaɓi kalar da kake so. To yawa bayan ya gama recharge ma nan zaka zo nan, gashi nan wannan hoton mu ne ya waro mana kala kala. Yanzu kalar da muke so nan za mu yi choice. Ga sunan kala kala ne ya waro mana. To ga sunan kala kala ne. Misali yanzu duk kalar da kaga ta yi ma ita zaka ɗauka. To bari mu gani buɗe maka kalar da ya mana. To hadda na mata sako mana. To yanzu misali bari mu zaɓi wannan gayan. Idan wannan ya muna sai mu ɗauka. To gashi nan yana prepare na shi gama loading. Yanzu da ya gama loading na ƙarshe zai yi shi kenan, sai mu downloading ɗinsa. To idan ya nuno ma wannan fuska nan zaka zo wurin place ɗin nan, nan ya ce ajouter votre text, zaka zo na wurin text ɗin nan sai ka rubuta kamar abin da kake son ka rubuta. Ma'ana bari mu rubuta sunan channel ɗinmu. Yauwa gashi za mu rubuta Gulmawa TV, sai mu flash. Bayan ka haka zaka zo ka mai yadda ka gira ma. Nan duk nan kala kala ne na rubutu yadda ke rubutu ya kasance. Ma'ana idan wani rubutu ya muna sai mu zo nan wurin flash ɗin nan vert sai mu danna. Bayan ka danna zaka zo nan wurin alamar partage gashi sai ka danna. Bayan ka danna alamar partage zaka zo nan wurin, ma'ana na wurin downloading, sai ka yi downloading gashi kamar haka. To da ka gama insha Allah ya rige zai downloading gashi nan recharge ma. Shikenan yanzu ya register cikin telefon mu.
Sai mu je mu nemo wannan hoton. In muna so mu ɗora akan WhatsApp ko akan Facebook ko kuma akan wani abu da muke so mu ɗora, za mu yi ɗora inda muke so insha Allah. Nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo.